Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani fasinja ya yi fallasar dabarun da ake amfani da su wajen sace waya a baburin a daidaita sahu.
Zai tambaye ka nawa kake biya. So a lokacin da zaka shiga, tuni yaran sun gama sace ka.
Kwamandan Hisba Daurawa ya ce gwamna ya hana 'yan siyasa korar 'yan Hisba, amma a Makoɗa an yi zargin ana ta yi.
Suna ta ƙoƙarin sai sun kore mu, kuma duk da mun saurari cewa gwamna da kwamanda sun ce babu wani ɗan Hizba da za a taɓa.
Daga garin Dawakin Kudu kuwa, wani kamfanin fasa dutse ne aka yi zargin yana cin karensa babu babbaka.
Tsakani da Allah a taimaka mana, manya-manyan su taimaka mana a ƙwato mana 'yancinmu.
Su kuwa masu crypto Notcoin, wasu ta fashe musu, wasu kuma sun shiga halin ni'yasu.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Idan muka je cikin shirin, zamu warware muku zare da abawarsa, ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Aisha Tukur Fagam, da zan kasance tare da ku mu sauke dakon shirin gaba ɗaya. Kuma kafin mu nitsa ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Hukumar da ke yi wa masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gargaɗi masu damfara, inda ta bayyana cewa tana farautar su sa'o'i 24 a rana, kwana 7 a mako. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Ola Olukoyede shi yi wannan gargaɗin a lokacin da yake jawabi a wajen ƙaddamar da sabon gidan rediyon EFCC a yau a Abuja, inda ya sha alwashin cewa hukumar ba za ta bar wani abu ba a ƙoƙarinta na bin diddigin lamarin. Ya kuma ce za su gurfanar da duk masu hannu a cikin ayyukan rashawa a gaban kuliya. Olukoyede ya yi gargaɗin cewa EFCC ba za ta huta ba wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci ƙungiyoyin matan 'yan sandan ƙasar nan da su ƙara himma wajen haɗa kan ƙungiyar matan 'yan sandan jihar Kano domin koya marayu da masu buƙata ta musamman sana'o'in dogaro da kai. Sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da tawagar ƙungiyar matan 'yan sandan jihar Kano Police Officers Wives Association ƙarƙashin jagorancin mai ɗakin kwamishinan 'yan sandan jihar Hajiya Aisha Muhammad Hussein Gumel ta kai masa ziyara a fadarsa. A nata jawabin, Aisha Muhammad Hussein Gumel ta ce sun je fadar ne domin nuna goyon bayansu ga masarautar da kuma ba su shawarwari kan harkokin ƙungiyar. Rundunar tsaron nan mai rajin kawar da ɓata gari masu kwacen wayoyi da kuma addabar mutane da faɗan daba da sauran laifuka ta Anti-Snatching Fund da ke Kano ta sha alwashin kakkaɓe ɓata garin da suke addabar mutane a sassan jihar nan. Kwamandan rundunar tsaron kuma mashawarci na musamman ga gwamnan Kano akan harkokin tsaro, Ino Salisu Sharɗa ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala. Ya kuma ce rundunar su ba za ta saurara wa dukkanin ɓata garin da suke addabar mutane a faɗin jihar nan ba. Ino Salisu ya ƙara da cewa a wasu lokutan akan samu wasu daga cikin dagatai da masu unguwanni da suke ɓoye masu bayanan sirri akan ɓata garin waɗanda suke addabar al'umma. To labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
An gaida mai karatun labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ranar iyali ta duniya ta zo wa iyalan a wani irin yanayi mara daɗi, daga bakin jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Za mu fara da saƙon Fatima Musa ya kasai. Wannan rayuwa sai a hankali, muna iya yadda za mu iya, Allah ya kawo mana sauƙi. Ita kuwa Maryam Ɗanlada cewa ta yi, alhamdulillah, mu dai sai dai godiyar Ubangiji wajen cin abinci mai gina jiki, Allah ya kawo wa al'umma sauƙi kawai. Baba Suda, abin sai dai addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi, in ji ra'ayin Yusuf Abdullahi. Shi kuwa ɗan Hajiya Kwanar Sumailawa cewa ya yi, Baba Suda, a gaskiya ni dai ina samun damar cin abinci mai gina jiki, musamman ma idan na ji aljihuna da akwai data. Baba Suda kenan, yanzu wa yake maganar wani gina jiki? A samu a tuma arziki ne, Allah ya kawo mana sauƙi. Ita kuwa Hauwa Ji Adam cewa tai, Baba Suda kenan, ai yanzu kawai sai dai a samu a ci kawai. Sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Ahmad Sulaiman Soja cewa ya yi, Baba Suda, mu dai babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, Allah ya ƙara mana sutura, muna samu mu ci abinci daidai gwargwado, daga angon Maimuna da Farida. Ai Baba Suda, lamarin yanzu ba ta abinci mai gina jiki ake yi ba, saboda ka samu ka ci kawai shine farin ciki.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa batu ne kan yadda a yau masu harkar Notcoin suke ta yin jiran tsammani da sashen saukar kuɗaɗe da tsakar rana, inda aka yi dace wasu nasu ya sauka, wasu kuma har lokacin da muke haɗa muku wannan shirin suna ta jira, inda wasu su kuma an yi blocking ɗin wallet ɗin nasu. Kan batun ne muka tuntuɓi wasu da nasu Notcoin ɗin ya fashe musu.
Alhamdulillah dai Notcoin ta fashe, ana za ta fashe, za ta fashe, to alhamdulillah ta fashe. Dan akalla gaskiya na samu dala 184 a yanzu kenan, saboda ma muna ci gaba da irge ne dan ba siyar da kayan zami ba, za mu jira har sai ya haura hakan. Dan ɗazu ba ya kai dala 200 da wani abu, wanda kusan in ka juya kuɗin a Najeriya nan zai kama wajen 260,000 kenan. Kuma gaba ɗaya abun nan dai mining ɗinsa ni ba wani ma jimawa ne ina kama kusan a makara ma na shigo cikinsa.
Kusan shekara ta 4 ina sabgar mining da tun daga kan Pi Network zuwa yanzu na yi mining akalla ba sa adadin sa ba gaskiya, alhamdulillah. Nasu abubuwa da dama a harkar mining, ba abin da mace sai godiyar Allah. Alhamdulillah, mun gode Allah dan harkar mining har gida na siya harkar mining da ice haka. Dan haka ba abin da mu gode, ba abin da mace sai godiyar Allah. A yau dai muna cikin alkhairi, muna cikin alkhairi yardar Allah. Mun samu kusan ba ma da iya faɗa ba gaskiya, saboda wani abin sirri ne.
Su kuwa waɗanda suke dakon fashewar tasu ɗin me za su ce?
Tun lokacin da aka fara nake ta yi, nake ta yi, zan kai kamar wata ɗaya ina yi.
Kamar ga misali lokacin da kai akalla kana da miliyoyi nawa?
10,090 daidai.
Daga bisani da aka fassara ma ga misali su Notcoin ɗin da ka samu, akalla ga misali nawa zai su koma?
To ni dai abin da na samu coin na samu 9,863 coins ɗin kenan a miliyan 10 da dubu casa'in.
Yanzu ina shirin ka idan ta fashe?
A ainihin ina da shiri da yawa.
Ai za ta fashe sosai ma kuwa, saboda mu mun yadda da crypto sosai. Sannan wannan Notcoin ɗin nan da ƙarfe 1 akwai masu siyan motoci, mashina, gidaje. Eh, wasu ma nan da sati 2 za a iya yin bikin su.
Kai daga ɓangaren ka me ka shirya siya?
A ni zan sayi babban gida mai kyau, kuma zan canza waya, kai budurwata ma zan sayi mata iPhone.
To wani masanin crypto ɗin dai da jakadiya Ummi Bala Ahmad ta zanta da shi ya yi tsokaci akan yadda al'amarin na crypto da Notcoin ɗin yake a yau.
Kamar inda muka yi alkawari muka kuma sa zuciya, Allah kuma ya cika buri, mun fita kunyar al'umma waɗanda muka sassa suka yi abun nan da kuma wadda suke ciki da fata da aka yi da buri. To alhamdulillah, da masu maganin cewa ma ba zai yiwu ba, to yau dai Allah ya yi, kuma daman haka ake fata. In ba ki manta ba, kwana 2 da suka wuce na miki bayanin cewa in Allah so ya yarda wannan al'amari Allah zai yi, to gashi kuma Allah ya yi. Shi dai Notcoin a taƙaice coins ne da ake, ina ɗaya daga cikin coins ɗin da ake mining ɗinsa ko aka yi mining ɗinsa a waɗansu kwanakai ko wata 2 zuwa 3 da suka wuce. To saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah, an samu alkhairin da ba zai lissafu ba. Al'umma annabi sun samu alheri yadda ya kamata, alherin da ba wani ko wata ko hukuma ko agency ko fara shugaban ƙasa ma ba za ta iya irin kwatankwacin wannan abun da aka yi ba. Saboda haka al'umma sun samu alkhairi. Akwai manyan-manyan mu wanda zaki gansu abun da suka samu ba zai lissafu ba. Akwai mai guda 400,000, akwai mai boca biyar, akwai mai boca bakwai, akwai mai boca 10 da makamantansu. Na ƙasa ƙasa misali za ka ga mutum ya sami 600,000, 500, 180, 70,000, dala 120, dala 80, dala 70, dala 240, dala 800 da makamantansu.
Wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu na yau, wanda za ku iya turo mana saƙonnin ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna jira. Amma kafin sannan, da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, ga Aisha Ibrahim Abdul da dakon ra'ayoyin naku.
Mu fara da saƙon Fatima Musa Abubakar inda ta ce don Allah duk wanda ta fashe ya san mun nima. Mariya Aminu Falal ta ce gaskiya muna nan muna jira domin mu ji wanda ta fashewa mu lallaba kusa da shi. Abdullahi Isa Garko ya ce duk da na yi asarar bota guda ɗaya amma na samu alkhairi sosai, insha Allah za a ci gaba sannan za a taimaka wa iyaye duk cikin abin da aka samu. Hassan Abdul Wahab ya ce wasu na nan suna jira Notcoin ya samu matsala amma sai gashi an zo an samu alkhairi a ciki. Allah shine abun godiya. Gaskiya 'yan baiwa suna cikin alheri dumu-dumu a saƙon Sani Abdulkadir. Alhamdulillah yadda na samu insha Allah ni ma zan taimaka wa wasu. A saƙon Hassan Abdul Wahab. Mur'atu Salaha na Khadija ta ce mu dai muna cikin waɗanda aka toshewa, Allah ka buɗe mana. Ahmad Suleiman Soja Zawaciki ya ce ta fashe da mu amma muna jiran tsammani da alamu dai yau za mu shiga cikin alkhairi. Bari mu dakata da saƙon Al'amin bin Umar inda ya ce masha Allah alhamdulillahi muna cikin alkhairi tunda Notcoin ta fashe mana sai dai mu jira wani.
To.
To sannan Aisha, kuma daga Facebook ɗin sai jakada Abubakar Sabo ɗauke da rahoton 'yan adaidaita sahu kan yadda wani fasinja ya yi fallasar irin dabarun da ake yi wajen sace waya a baburin adaidaita sahun.
Mansur Sani shine magidancin da ya taso kafa da kafa har teburin Baba Suda domin ya yi jan hankali ga al'umma su ƙara kula kan wasu matasa da ke fakewa da guzuma suna harbar karsana ta hanyar yawo kwararo kwararo, titi titi akan babur ɗin a daidaita sahu, amma fa da manufar saƙa a mugun zare, inda da zarar sun ga galala suka ɗauki alhajin birni yewa sarere sai su shashi basilla ta hanyar zabare masa wayarsa ko kuma wani abu mai amfani wanda ya ga ba zai bari al'umma su gaba da cutuwa ba, tunda dai shi ma ta faru a kansa. Hakan yasa ba tare da ƙasa a gwiwa ba ya garzayo domin nusar da al'umma su ci gaba da ankarewa, tare da bayyana wasu daga cikin hikimomi da matasan ke amfani da su. Don haka ya ce al'umma ya kamata su guje musu. Da zarar ka hau babur ɗin a daidai sahu ka ji an ce ba fa nan zami ba, za mu canji hanya, ka ce a'a, ka ƙi wayan. In kuma ka yadda, to fa ka caza jikinka tsaf, ka tabbatar babu wani abu a jikinka da ka rasa shi. Ga dai Mansur Sani da ƙarin haske akan batun.
So amma idan ka tashi za ka hau mashin ɗin, za ka ga sun ce maka ina za ka je. Idan ka faɗa masa a'a, fitowa kai za ka tafi kasuwa, a'a, matafiyi ne kai, inda ka faɗa musu fa ya ji. So idan ka tafi misali wurin da za a kai ka bai fi irin ₦200 ba ko 300, sai ka tafi ba za ku yi tafiyar irin 'yan mintoci haka ba, ya tambaye ka nawa kake biya. So a lokacin da za ka shiga, tuni yaran sun gama sace ka, kuma ba abin da suka fi ɗauka kamar waya, don ita ce abin da suka fi wayewa kai da tunda in sun rasa ta mata wannan hanya za su ɗauka ne ta ɓangaren abin da ya shafi makami. To yanzu saboda takura da suka samu daga wannan jiha na rashin kwacen waya da yawo da daddare da ɗan sahu, to shine suka fito da wannan salon. Za su fito tun da safe, za ka iya ganin su da sassafe, za ka iya ganin su da tsakiyar rana, za ka iya ganin su da yammaci lokacin hada-hadar tasowa da kasuwa. To yayin da Eh, hakan nan ta faru da kaina, shi sa ma na garzo wannan gidan rediyo mai albarka don a sanar da mutane kuma su ankara da wannan.
Taɓa faruwa a kanka ne? To duka dai akan batun a daidaita sahun, wani matukinsa ne da ya ci Talata da Laraba akan harkar mai suna Baba Isa, shi ma ya garzo har teburin Baba Suda ya ce wani abu na ci masa tuwo a ƙwarya tsawon lokaci. Ya ce haka siddan za ka ɗauki mutum da zummar za ka kai shi guri, sai kun je ya ce babu canji, musamman ga mata. Wanda ya ce ƙiri-ƙiri mutum zai hau babur ɗin adaidaita sahunka da babban canji, kuma matuƙin ɗan sahun ya ce babu canji. Sai ga mutum ya hau faɗace-faɗace yana nuna rashin jin daɗinsa. Daga bisani mai babur ɗin adaidaita sahun ya ce ko na baka da Allah, ya ce sai mutum ya shiru ya kuma karɓe babban canjinsa ya tafi abinsa. Wannan ta sa ya garjiyo domin shaidawa al'umma a fakula lamarin nan akwai hatsari, ƙiri-ƙiri ka tafi da kuɗin mutum.
Gaskiya wannan matsalar na shaɗuwa da ita, amma majority idan babban mutum ne bana damuwa, ina yafe masa. Amma in dai yaro ne matashi ko yarinya za ta yi min pretending na ɗaga murya, gaskiya bana yafewa. Amma in dai babban mutum ne, har gobe har gobe, duk tsadar man da ake, duk tsadar man da ake, in dai babban mutum ne ya zo gaba na ya ce dan Allah ga matsalar sa, wallahi zan masa, ba ruwa da tsadar mai, na san Allah ne mai fitarwa ba mutum ba.
To ɗan sahu Baba Isa bai fa tsaya a nan ba, sai da ya bayyana cewar a wasu lokutan ma sai ka ga mata kuma na aure sun tsaya ana cacar baki da su akan abin da bai taka kara ya karya ba, saboda sun samu saɓani da wani mai babur ɗin a daidaita sahu.
Ana zuwa mutane muna shan mai da tsada ₦1,000 har da wani abu, amma mutane wasu ba sa gani. Na ɗauko mutum biyu ne, na ɗauko ɗaya daga Gaida wajen gidan man Baban Lajaji, sai nake gaya mata zan tsaya zan sha mai a gidan man Alasan. Duka ban wuce minti 10 ba sai na sha man. Kafin na sha suna challenge ta da kawar ta cewa na bar su a cikin adai sau, sai na ce ku ya haƙuri, ina shan mai. Sai na to na kawo ta nan gidan man Damar na Jayan, sai ta ban 500, sai ta ba canji. Sai aka duba ba a samu canji ba. Mai mata aure ce, sai nake mata magana, nake cewa ta take mun shawurin, sai ta ce kun baki da Allah ne. Ina gaya mata wannan kalma kawai sai ta juya tafiya ta, ma juya tafiya ta. Bayan mun yi wannan yayin da yamman nan, sai wata yarinya ita ma da kanan dai Gaida still wajen Fatima Bread zuwa Kabuga, mun yi ciniki da ita, mun yi magana ita, sai ta ɗauko 1000 ta bani, sai ta ba canji wallahi. Nan ma sai aka duba ba samu canji ba. Tana mun pretend, tana mun shouting ma, sai ta kun baki da Allah ne kawai, ta da ta tafiya ta tafiya ta.
To Allah kyauta, da fatan al'umma za a dinga ankarewa don gudun tafka asara ta duniya hamma da ta lahira. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijon 'yan zazu. Da fatan kai ma za ka kula, ka ɗauki shawarar ta yi maka amfani wajen kula da taka wayar da kuma kiyaye wayar taka. Kuma yanzu za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
In ka ji ƙauna maganar aure ce.
Sai sauri kake, baka ɗauki abincin naka ba, na fa zuba maka.
Albishirinki, daga yau na daina tafiya da abinci kasuwa. Nin da nake da Haske Maganin Duhu a kasuwar mu ta Haji Kam.
Haske Maganin Duhu kuma?
Eh mana, ka ta fara gidan abincin nan Haske Maganin Duhu sun buɗe sabon reshen su a Haji Kam.
Kwarai kuwa, Haske Maganin Duhu suna yin abinci kala-kala, farfesun rago, kayan ciki, kawulet, tuwon shinkafa, tuwon semo, tuwon alkama, tuwon dawa.
Masa haɗi da sinasir, fried rice, farar shinkafa, bugu da ƙari. Haske Maganin Duhu muna iya kai muku abinci a duk inda kuke.
Haske Maganin Duhu muna da reshe a bakin plaza da ke kallon gidan Ashana, sai kuma reshen mu a cikin Fage daura da asibitin Sabo Garba, sai kuma Unity Road gidan Gambaɗan Pass.
Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambar waya 08099000608.
Ko 07054499249. Haske Maganin Duhu.
Katafaren gidan abincin da babu irinsa.
Gaskiya tana da ƙarfin kore ƙarya.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya Wuke da ƙawa.
Tabbas, a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dankara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, yadukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon Abu ta su kuleka.
A nan kuma wasu jami'an Hisba ne a ƙaramar hukumar Makoɗa suke kukan cewa wasu shugabannin siyasa a ƙaramar hukumar na ƙoƙarin raba su da aikinsu, bayan kuma sun ji kwamandan hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya hana hakan.
Wasu daga local government, sakataren local government da vice chairman da chairman suna ta ƙoƙarin sai sun kore mu, ba mu san dalili ba. Kuma duk da mun saurari cewa gwamna da kwamanda sun ce babu wani ɗan Hizba da za a taɓa, amma a nan wasu mutane zuwa kansiloli suna ƙoƙarin sai sun ga sun ture mu, har sun kawo wasu mutane wanda ba su je training ba, ba su da uniform, ba su da komai. Mu muna da uniform, muna zuwa aiki, amma ana cire kuɗin mu ana baiwa wasu. Sakamakon mu kuma da uniform a jikin mu za mu zo ofis wajen aiki, sun ki ba mu albahin mu, sai su cire albahin mu su baiwa wanda suke so.
To da fatan dai mahukunta da sauran waɗanda abin ya shafa za su yi wa al'amarin duba na tsanaki, kwatankwacin irin yadda su ma al'ummar unguwar Fangwai da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suke kokawa kan yadda masu aikin fasa dutse a garin ke barazana ga rayukansu da lafiyarsu har ma da gidajensu. Jakada Mudirkata Alkasim Muhammad Gano ya zanta da al'ummar yankin kan yadda abin yake damunsu.
Ƙorafe-ƙorafenmu gaskiya ɓangarori ne guda biyu wanda suke da haɗari a tare da mu game da waɗannan masu kamfanonuwa da suke aikin dutse. Na ɗaya, ɓangaren lafiyarmu da ta 'ya'yanmu. Na biyu, ɓangaren muhallinmu. Waɗannan abubuwa su ne suke babbar illa a tare da mu, musamman bara in ɗauki ɓangaren lafiya misali. Kaga shi duk wanda isan wannan harka ta dutse, yanda ake yin nakiya. Nakiyar idan an yi ta, duk wanda ya santa yanda take tashi sama da ƙura da wani gas da yake da guba a cikinsa. Ka rantse da Allah a zirin Gaza muke a duk lokacin da aka yi irin wannan rugugin nakiya. A kiran da nake da shi ga mahukuntanmu, su taimaka su duba mu, saboda duk lokacin da za a yi zaɓe muna roƙon su da su duba mu da idon rahama da taimakon Allah, taimaka mana ga waɗannan kamfanoni.
Har ma sun ƙara da kira ga mahukunta da su kawo musu ɗauki dangane da halin da suke ciki.
Kiran mu gaskiya ga mahukuntan dai su duba mu, da sun riga sun san daman dai ana cewa iya na ɗoyi bare ta mutu. Daman dai matsaloli ga mu nan ma kashi kashi, kuma ga wannan an zo an ƙara ƙara mana. Babu wani taimako da za ka ɗaga ƙwaya ɗaya a ce wannan kan mai tun da aka fayi sun mana a garin nan. Gaskiya ni ban san shi ba guda ɗaya.
Abin da ya dame su ni ma shi ya dame ni, bisa kuwa Dukkan tun da muke a waɗannan kamfanonuwa, da Allah ya sa a ce karuwa muke ko ana ɗaukar matasanmu, to za mu ce sun rage mana raɗaɗin abubuwan da ke damunmu. Amma yanzu mun kai ƙalubalen abubuwa akan a tallafa mana, kuma har yanzu ba tallafa mana ba. Saboda haka wannan abu ke damunmu shine muke roƙo tsakani da Allah a taimaka mana, manya-manyan su taimaka mana a ƙwato mana 'yancinmu bisa wannan abubuwa da suke damunmu.
Allah ya kyauta ya kuma kawo musu ɗauki. Yanzu kuma sai rahoton bambancin tarbiyya tsakanin yaran da da na yanzu, wanda jakada Yahaya Ibrahim Hamis ya haɗa mana.
Bambanci tsakanin yaran da da na yanzu a iya cewa a bayyane yake, domin a da makwabci kan iya aiken ɗan makwabci ko tsawatar masa, saɓanin na yanzu da iyayen kan iya musayar yawu da makwabcinsu. Akan hakan muka zanta da iyaye na da waɗanda suka yi mana bayani akan yadda suke gudanar da tarbiyyar 'ya'yansu.
Iyaye sai makoci ya hukunta ɗansu zai iya hukunta, amma yanzu ɗan makoci da ka hukunta shi tuni za a kai ka police station a rankare ka a can. Gaskiya ba ta faɗuwa gaskiya yanzu. In ka faɗi gaskiya wallahi kai ne ɗan ƙauye ne wane ne, amma da wallahi makoci zai hukunta maka ɗa fiye da yadda baka zato. Wallahi ba za a ce maka ukun zai ce ba uban shi ko kuma uwa sai godiya, kuma shi makocin nan ba zai je ce na wa ɗanka kaza na wa ɗanka kaza ba, kaman yadda ya zan san zai hukunta ɗan shi a tsakanin shi da Allah ka zai hukunta. Da ba ma ɗaura gindin ɗana yayi laifi dan makoci ya masa faɗa in zo in ce ban yadda ba.
Mu 'ya'yanmu na da da na yanzu akwai bambanci, saboda ɗan makoci da naka duk ɗaya ne. Makoci a da kenan, makoci zai iya hakunta ɗanka ba tare da kai ka ce masa wani abu daɗi ma za. Kuma in kana zaune ɗanka wai wanda ka haifa ba sai ka nuna lalle ɗanka ba ne, da naka da na makoci da na ɗan uwanka duk ɗaya ne. Sai ka ji ma kana cewa wannan ɗana, to in ka bibiya ma ba kai ka haife shi. Akwai wannan. Kuma 'ya'yanmu na da faɗa ba mu san mu dinga haushi muna faɗa ba. Kallon yaro, in yaro ya laifi ka kalle shi ya sani, in ka ce da shi bari zai bari, in ka ce zauna zai zauna. Amma 'ya'yan yanzu barkalla bismillah, iyayen nasu ma suka yi da su, ko ka tashi ka ce kai zaka ga dan wani kai masa hakunci, to ya zama tashin hankali.
Su ma iyaye irin na yanzu sun bayyana nasu hanzarin game da rayuwar 'ya'yansu.
Lamarin yanzu abin ya wuce tunaninmu, abin sai da taimakon Ubangiji, sai kana roƙon Allah tukunna Allah ya shirya maka. Ubangiji Allah ya shirya mana dukkan 'ya'yan al'umman musulmi, mazansu da matansu baki ɗaya. Allah ya mana jagora.
Yara dole he ka kula da su. Idan ka kula da su, fita wannan fita fitan ma yaro he ma ije ya fita wani gida baka san inda zai fada ba. Ya je wani zubin ma idan an bashi abu, rayuwa ta zama abin da ta zama mutum ba a san ran shi ya bayar ba. Gashi nan dai an dai bayar dai rai dai a ɓace, kuma dole ya ka sa wa yara ido saboda lokaci rayuwa ta riga ta lallace, ta zama abin da ta zama. Sai kana kaffa kaffa da yara saboda shi yaro bai san inda zai fada ba. Dole sai ka kula da shi, ko baka ba kanka ba dole za ka ba yaro, saboda baka san inda zai je ya zuba ido. Idan ya fita, idan haka irin haka sun tafi makaranta, yaro ya ga an kai wani shi ba a kai mishi ba, zai ji babu daɗi.
To ko menene matsayin tarbiyya a mahanga ta addinin Musulunci? Ga Malam Ali Ɗan Abba, limamin masallacin Juma'a na Millatu Ibrahim da ke Sabaru.
Tarbiyyar 'ya'ya ba wai alfarma ba ce, wani abu ne da yake wajibi da Allah tabaraka wa ta'ala ɗora shi akan iyaye, wanda kuma dole su bi wannan tsarin da Allah ya nuna musu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu'minai da faɗin ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku tsirar da kanku, ku tsirar da waɗannan iyali naku, su ne 'ya'yanku, daga wuta. Tarbiyya dole a kula da ita, domin kusan dukkanin abin da ya lalace mana a yanzu wannan rashin kula da tarbiyya ne, domin ita gwamnati ba ita za ta yi maka ba, kuma sauran al'umma ba su ne za su yi maka ba, tare da cewa suna da ruwa da tsaki. To amma dai tushe ake kallo, me asasi. To wannan asasin wajibi ne mutane su ɗauka. Idan iyaye har suka ɗauki wannan ragamar da Allah ya ɗora musu, to kusan dukkanin waɗannan matsalolin da muke fama da su na rashin tarbiyya, shaye-shaye, kisan kai, wannan haye-hayen dawakan da ake buge mutane, harkar daba, to in Allah yadda kusan wani abun ne da za mu iya cewa kamar zai zama to khabar kana, wato labari ne kawai, ya riga ya wuce da izinin Allah.
To da fatan iyaye za su ci gaba da ƙoƙari wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Yahaya Ibrahim Hamisu, Baba Suda.
Sani da ƙoƙari Yahaya. Duka-duka kuma da haka ne shirin na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Yakubu Ibrahim Dogarai da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuma ya sanya mini idanu. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake mana fatan kasancewa lafiya. Allah ya ba mu alheri, amin.